بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana. Yau muna Talata, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 28 ga watan uku na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa cikin wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata Ramadanan da yake a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. To yan uwa, kamar yadda karatu ya gabata, har yanzu muna cikin wannan sura, Suratul Mujadala. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ayoyi da muka karanta a jiya, tun daga aya ta 14, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗar cewar waɗanda suka jibinci lamarin Yahudawa, munafukai kenan, waɗanda suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma da zuciya biyu, ɗaya zuciyar tana taimakawa makiyan Annabi, ɗaya kuma zuciyar tana gaban Annabi. Zuciyoyinsu lalatattu ne saboda ba su da lafiya, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa wannan nasi, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zuciyoyinsu akwai rashin lafiya, Allah ya ƙara musu rashin lafiya. Waɗannan munafukai su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ta'ajjubi cewa ai ka ga mutanen da suka jibinci wasu jama'a waɗanda Allah ya fushi da su. Mun ji sakamakon su, Allah ya ce ya tanadar musu azaba mai zafi, kuma ya faɗa halayensu cewa sun riƙi rantsa-rantsan da suke yi don wannan rantsuwa ta zame musu garkuwa daga kar a far musu a ce su kafirai ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dukiyarsu da 'ya'yansu ba za su amfanar da su daga komai daga kamun azabar Allah. Allah ya faɗa cewar ranar da za a tashe su wa gaba ɗayansu, Allah ya ba su labari daga abin da suka kasance suna ainihin aikatawa. Mai yasa suka zama haka? Shaiɗan ne ya rinjaye su, ya mantar da su ambatan Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce rundunar shaiɗan su ne waɗanda suke masu asara, wato hizbar shaiɗan kenan, wato rundunar shaiɗan, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ala inna hizbar shaitani humul khasirun. Hakika rundunar shaiɗan su ne masu taɓewa, khasirud duniya wal akhirah, sun yi asarar duniyarsu da lahira, sun rasa ni'imomin aljanna, sun zama daga cikin ma'abota shiga wuta a bar dawwamawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya ta 20 da malam ya karanta, Allah ya ce innal ladina yuhadduna Allah, waɗanda suke saba wa umarnin Allah, wa rasulahu, suke saba wa umarnin manzon Allah. Allah ya ce ula'ika fil azallin, waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah ya tsine wa albarka, sun saba wa Allah, shi yasa Allah ya tsine musu, sun saba wa manzon Allah, shi yasa Allah ya tsine musu. Duk wanda ku Allah ya tsinewa kuma sa wuta ce, kuma za a rinjaye shi duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي
A cikin lauhil mahfuz ya zartar da haka tun azal cewa la'aghlibanna, ni sai na yi rinjaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai yi rinjaye, ya rubuta wa kansa rinjaye shi da manzannansa. Allahu huwal ghalib, Allah shine mai rinjaye. Wallahu ghalibun ala amri, Allah shine mai rinjaye. Manzannin Allah su ne masu rinjaye. Wa ansaru rusulihi, masu taimakon manzannin Allah su ne masu rinjaye duk juyawa. Ko da a farkon lamari kaga waɗanda suka riƙi gaskiya da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama kamar su kaɗan ne, ko ba su da ƙarfi, ko ba su da gata, ko ba su da ta cewa, ba su da magoya baya, a dai murza wal aqibatul muttaqin, ba a san macito ba sai wato sai miya ta ƙare. Saboda haka a har kullum abin da ake neman ɗan adam, duk abin da ka fahimci cewa gaskiya ne wannan abin, to ka karɓe shi ka aiki da shi, ko da duniya za ta ƙi ka, in dai akan gaskiya kake, to a ƙarshe al'amarinka shine mai ɗorewa ƙwarai da gaske. Waɗanda suka saba wa gaskiya su ne masu ainihin wato jin kunya a cikin kowane irin lamari, saboda Allah ya riga ya hukunta haka. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, Allah ya hukunta tun azal ni zan yi rinjaye da ni da ma'aika. Allahu huwal ghalibu wa rusuluhu wa ansaru rusulihi bil hujja, da hujjoji su ne masu rinjaye. Inda ma takallamu, lokacin da suka yi magana a kafa hujja, waɗanda suka riƙe alƙur'ani suka riƙe hadisai na manzo Allah da koyi da manzo Allah, su za su yi rinjaye. Wa bi saifi indama wa qal jihadu, kuma su ne masu rinjaye a lokacin da fafatawa za a yi. Inna Allaha qawiyyun azizun, Allah mai ƙarfin iko ne kuma mabuwayi ne. La yu'jizuhu shay'un, ba wani abu da yake gajiyar da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allahu Akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan aya ya nuna bambancin wanda yake soyayya a Allah dan zatin Allah, wanda yake soyayya a lamarin manzan Allah, da wanda yake soyayya a lamarin bayin Allah dan Allah. Abin da kake so shi kake so, kana son abin wato wanda yake son abin da kake so, kana kin wanda ya saba wa abin da kake so. Allah ya faɗi siffofin sahabbai daban-daban a cikin wannan aya, kuma ya faɗi alamomi. Ya ce la tajidu qauman yu'minuna billah, ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah ba, in dai imanin suka yi da Allah dan zatin Allah, sun yi imani da Allah wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar lahira, to ba za ka taɓa samun wanda ya samu soyayyar Allah da soyayyar manzan Allah ba, a ce yuwadduna man hadda Allah, a ce za su dinga zurfafa soyayya da ƙauna da ba da amana da alaƙa ta sirri ta soyayya, kuma a ce sun yi soyayya ga wanda ya saba wa Allah. A'a, An yi baran-baran ko suwaye ba sa son Allah. Shine wa an yuhibba lillah. Lallai mutum musulmi ya yi soyayya dan zatin Allah, ya yi ƙiyayya in an ƙi Allah. Duk yadda kake da mutum kuwa, to ba za ka taɓa samun waɗanda suke imani da Allah da ranar lahira a ce suna soyayya ga wanda ya saba wa Allah ba, wa rasulahu, ya saba wa manzan Allah. Alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abun in uqadu ila al-ahwa, inji sahibu tafsirin. Yace ni ina da saukin hali ga wanda yake son manzan Allah, kuma wallahi ina da tirjiya, abu ne mai wahala a ce a jana akan son zuciya. Dama haka ake son a samu mutum, kada a samu mutum kullun tubus tubus ne, kuma kada a samu mutum kullun tsauri ne. A'a, shi mumini duk inda ya tsinci kansa sai ga me ake yi. In an nemi abi Allah a so manzo Allah, to sai a zauna lafiya da shi. Amma da zarar an saba, to ya saba. Shine Allah ya faɗi sufofin sabon manzo Allah da irin wannan hali. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Haka Allah ya faɗi sufofin sahabban manzon Allah, ya faɗi sunan manzon Allah, kuma ya faɗi halayyar waɗanda suke tare da shi, sahabbai kenan. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsananin zurfafa ƙiyayya ne da gaba akan kafirai, amma a tsakaninsu ruhama bainahum, masu tausayi ne, ba za su iya tsallaka ainihin wato abin da aka ƙetara musu ba, suna soyayya a tsakani. To haka ake so duk inda kuka da mutane a Allah, ku yi soyayya dan Allah, ku tausaya juna dan Allah, ku yi kyauta dan Allah, ku yi ziyara dan Allah, kada wani abu ya jefa wani shedanci a tsakaninku. To Allah ya faɗi sufofin waɗannan muminai sahabban manzon Allah, wanda in dai sun amsa kansu a bisa imani, to ba za a same su suna soyayya ga waɗanda suka saba wa Allah da manzon Allah ba. Kuma waɗannan ɗin nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wato sunfi da siffa mafi kusaci ga mutum wanda yake saba wa Allah nan, kai kuma soyin Allah ne, to ko da babanka ne, to babu soyayya ta mawadda tsakaninka da shi, sai dai soyayya ta ainihin mudarati, ta mu'amala, ta rayuwa, amma ba soyayya ta Allah ba. Shine walau kanu aba'ahum, ko da kwa iyayensu ne. Hadhihi al-aya nazalat fi jama'atin min as-sahaba. Shawul Islam ya ce wannan aya ta sauka ne a cikin wasu tawagar jama'a daga sahabban manzon Allah. Na farko fi Abi Ubaidah bin al-Jarrah, akan lamarin Abu Ubaidah dan Jarrah, wanda imani ya cika zuciyarsa. Qatalar Jarrah abahu yawm Badr. A ranar Badar da mushrikan Makka suka fito suna neman ɗaukan fansar wato karabkarsu da aka tare, duk da Abu Sufyana ya zagaya ya tafi, to amma sun riga sun yi gayya, sun ce sai sun zo filin Badar, su ba za su koma ba. Ashe kalmar nan da Bahaushe yake cewa idan da rabon a sha duka bari ba ta maganin komai. Domin su Abu Jahal an gaya musu cewa Abu Sufyana da ya tafi fatauci ƙasar Sham, da ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da izinin Allah za a tare su a Badar, Abu Sufyana ya zagaya ya gudu. Amma su sauran kafirai waɗanda kowa ya fito a bakacin ransa sai suka ƙi komawa, wasu suka ce sai sun zo filin Badar. To a wannan filin Badar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci nasarar da Allah ya kawo a ranar 17 ga watan Ramadan a shekara ta biyu zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku nasara a Badar a halin kuna 'yan kaɗan, ba wai kuna ƙasƙantattu ba. To a wannan filin Badar da aka fito, shi Abu Ubaida bin al-Jarrah babansa ya taho cikin kafirai, kuma baban nasa ya tare shi, ma'ana yana nufin gamawa da shi. Tuni ya gama da mahaifin nasa saboda mai saboda Allah ake yoke shi, manzan Allah ake yoke shi. To shi sa sai aka fara da halin abin da yi a nan da aka ce Walau kanu aba'ahum, ana nufin Abu Ubaidah bin al-Jarrah da kuma duk mutumin da ya narke a cikin imani baya ɗaya kafa ga wanda ya bijiri. Aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴayensu ne. To wanda kuma ya tari ɗansa fa, yanzu da maganar an gama da maganar uba, soyayya kenan. Sai maganar ɗa, ko da iya ƴaƴayensu ne. Wannan kuma ta sauka ne dangane da lamarin Sayyidina Abubakar. Nazala fi Abi Bakar ne Siddiqa, ta sauka akan Abi Bakar ne Siddiq. Da Abdurrahman waladahu lil bara shi kawai ka ji yadda mu daɗi da rayuwarka. Wannan wato abna'ahu magana Sayyidina Abubakar kenan. Aw ikhwanahum, ba za ka samu waɗanda suka yi imani suna zurfafa soyayya ta zanzan zuciya ba ga waɗanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah, ko da wa ikhwanahum, ƴaƴan wato ƴan uwansu ne, ƴan uwan nan shaƙiƙai ne ko li abbai ne ko li ummai ne, ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, matuƙar sun saba wa Allah ba maganar wannan ƴan uwantaka a ce za a yi soyayya. Waye wannan mai irin wannan hali? Shine Mus'ab ɗan Umairu, domin ya kashe ɗan uwansa a Ubaid bin Umair, ɗan uwansa ne shaƙiƙi, saboda ya fito zai yaƙi manzan Allah, ya ce to annabi za mu kare, ba maganar wannan ƴan uwantaka. Aw ashiratahu, waɗanda suka saba Allah ɗin nan da manzan Allah, ko da danginsu ne, za su iya gamawa da su saboda kariya ga Allah da kariya da sayyidina Rasulullah. To wannan wanda suka yi fito na fito da ƴan uwan wato dangin su suwa kenan, kamar sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib, kamar Ubaidatu bin al-Haris, kamar wato shi Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul bin al-Muttalib da kuma Ali dan Abi Talib. Duk waɗannan mutane guda uku sun fafata da danginsu a ranar Badar. Akwai Utubatu da Shaibatu da Walidu, su dangin Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ubaidatu bin al-Haris ne bin Muttalib. To sun fafata da waɗannan dangi nasu saboda sun fifita ƙaunar Allah da manzan Allah akan maganar danginsu. Wannan kenan shine wato danginsu ne, abana'u ammihim, ƴaƴa ne na ƴan uwan mahaifansu. Wa Umar bin al-Khattabi, akwai Sayyidina Umar dan Khattabi, shi ma qatal al-Asa, ya maki dan uwansa As dan Hishamu, wato dan uwan babarsa ne na kurkusa, shaƙiƙin mahaifiyar Sayyidina Umar ne. Amma wannan shaƙiƙi na mahaifiyar Sayyidina Umar ya fito ina neman rayuwar manzan Allah, Sayyidina Umar ya gama da shi. Ai wata kusa ta wata kusa, wannan ana magana kusa ce ga sayyidul wujud, ba a kallon wani kuma. So shi Sayyidina Umar akwai wannan shaƙiƙi wato na mahaifiyarsa wacce ake kiranta Hantamma, sunan mahaifiyar Sayyidina Umar kenan, yar Hisham. Wannan haka wato Muqatil ya rawaita, wato Muqatil dan Hayyan ya rawaita wannan daga Murratul Hamdani daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce dalilin saukar wannan aya walau kanu abahu din da makaranta, wato yana nufi Aba Ubaidah bin Jarrah ya kashe mahaifinsa Abdullahi dan Jarrah a ranar yaƙin Uhud ya kawo a nan, amma a filin Badar ko da wato ƴaƴansu ne, to ana nufin sayyidina Abubakar, kamar yadda shi ya riga ya kawo a cikin sardin shi wannan ainihin tafsiri nasa. A ranar Badar ya yi fito na fito da Abdurrahman. Wa qala ya Rasulullahi da'ani akun fi rahilatul ula. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ƙyale nan fitan gama da shi, zama daga cikin karabka ta farko. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama matti'ina bi nafsika ya Ababakar. Sai manzo Allah ya ce da sai na Abubakar, dan jiyar da mu daɗi da rayuwarka. Da ya ce a subhanahu Mus'ab dan Umayr kenan ya kashe dan uwansa wato Ubayr dan Umayr a ranar Uhudu. Da aka ce dangi, kamar yadda muka faɗa, ana nufin Umaru ya kashe wato ɗan uwan mahaifiyar nan nasu shine Hishamu a ɗan Mugira a ranar Badar. Akwai Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da Ubaidatu dan Haris sun yi fito na fito a ranar Badar da Utubatu da Shaiba, ‘ya'yan Rabi'a, da kuma Walidu ɗan Utuba. Wannan haka ya zo a cikin tafsirin Bagawi, juzu'i na 4, Shafi na 312. Haka Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa shi ma ya kawo wannan a juz'i na 17, a shafi na 307 daidai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan siffa ta sahabban manzan Allah da ƙaunar da suke wa Allah da manzan Allah. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala sai faɗa mun da cikin tafsirin Shaykhul Islam fi riyadit tafsiri kenan. A Shaykhul Islam ya ci gaba da cewa wannan aya haka ta zo, la tajidu qauman yu'minuna billahi, ba za ka taɓa samun mutane sun yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar lahira, yawadduna man hadallah, a ce suna nuna soyayya da ƙauna ga wanda ya saba wa Allah, suna sadaka, suna abokantaka ta soyayya ga wanda ya saba wa Allah da manzon Allah. Man kafara billahi wa bi rasulihi, duk mutumin da ya kafirce wa Allah ya kafirce wa manzon Allah, la tajidu mu'minan billahi yuhibbuhu bi qalbi, ba za ka taɓa samun mumini na gaskiya a ce yana soyayya, tsantsar soyayya ga wanda maƙiyin Allah ba ne. Amma soyayya ta zahiri a kasuwanci ne, a wata mu'amala ce ta yau da gobe, wannan ba a hana wannan ba. Yawa, dan ba a hana aka yi mu'amala da kafirai ba a cikin harkar kasuwanci, ko idan ɗan uwan naka ne ka ba shi wani abu a cikin yan uwantaka, ko ya yi rashin lafiya ka je ka duba shi. Kuma wannan ko da ba ɗan uwan naka ba ne, ko da abokin kasuwancinka ne wanda shi ba musulmi ba ne, wala Allah bakin kafiri ne, ko kuma Ahlul kitabi ne kamar kiristoci, ko kuma Ahlul kitabi, kuna kasuwanci da su, ko kuna zaman unguwa tare da su, ko kuna zaman haya a gida ɗaya da su, ba su da lafiya ka duba su, ba su da abinci ka taimake su, ba su da wani abu ka taimaka musu. Wannan duk shari'a ba ta hana wannan ba. Amma abin da shari'a ta hana, ka ji a cikin zuciyarka ka fi ƙaunar su fiye da sauran musulmai, wannan fasikanci ne mutum ya zama haka. Wannan shine abin da shari'a take magana a kai. Shine abin da ya kamata, saboda yanzu musamman mu'amala da ake na haɗakar zama, wani lokaci za ka samu unguwarku ɗaya ga waɗanda ba musulmai ba, ko gidanku ɗaya gidan haya ne, ko rumfarku ɗaya, ko layin kasuwarku ɗaya. To ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, wannan ba laifi ba ne a cikin al'amuran yau da gobe. Ko makarantar ku ɗaya, ko wani guri ne da kuka haɗu da wanda ba musulmi ba, ba laifi ba ne don ka yi mu'amala da shi. Abin da shari'a take magana a nan, kada soyayyarka ta zurfafa a cikinsa, tunda shi ba musulmi ba ne. To wannan kenan abin da wannan wato nasi yake magana. Man kafara billahi wa bi rasuli la tajidu mu'minan billahi yuhibbuhu bi qalbihi wa iradatihi, ya ce yana son sa so na gaba ɗaya. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko iyayensu ne ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko yan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma ainihin danginsu ne. Addinu huwa rajihu inda almu'minina, shi dai addini shine mai rinjaye a gurin muminai. Wato shi mumini ya zamana addini ne a gabansa, ba wani abu wanda ya ba haka ba. Shine janibud dini muqaddamun indal mu'minina, ɓangaren addini shine abun gabatarwa. So da yawa ana samun waɗanda suna fifita ƙabilancinsu akan musulunci, wannan fasikanci ne. Idan aka ce mutum musulmi ne, to ko da ba ƙabilarka ba ne, idan kana da ɗan uwanka na jini wanda kuma shi ba musulmi ba ne, to wancan musulmin ko da kaka dubu bai haɗa ku da shi ba, shi ake nufin ka zurfafa ƙauna da soyayya da taimako a kansa saboda kishin addini. Amma da yawa akwai waɗanda sun fi fifita wannan ‘yan uwantaka ta jini akan addini, to su daina, don fasikanci ne. Kamar yadda muka faɗa, shari'a ba ta hana ka taimake su ba. Ba sai mun kama sunan kowace ƙabila ba yan uwa. Yawa, ba sai mun kama sunan kowace ƙabila ba, amma akwai ƙabilun da mu mun san su a Najeriya, idan suna da ɗan uwa na jini wanda ba musulmi ba ne, kuma ga wani mutum shi kuma ba ƙabilarsu ba ne, musulmi ne, to sun fi son wancan ɗan uwan nasu. To wannan fasikanci ne, ina fata an gane. Kuma waɗanda suke haka sun san da su ake. Yauwa, sun san da su ake. Yauwa, saboda haka ana gabatar da ɓangaren addini ne. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ɗan uwanka ne. Almuslimu akhul muslim, haka manzo Allah bai ce musulmi dan uwan musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan da ya ce almuslimu akhul muslimi, idlaqi manzan Allah yi. Ba sai ka tambayi manzan Allah Dan uwan nan da kace musulmi dan uwan musulmi ne, kana nufin shaqi matsayin shaqiqi ko li abbi ko li ummi? Annabi ya gama ma magana, musulmi dan uwan musulmi ne, shaqiqi ne fiye ma kuma da shaqiqi. Ikhwati fil hubbi indi laysa li sinun yusami. Kaji yanda ake soyayya. Shehu Tijjani bin Usman yana cewa yan uwana a cikin soyayya a Allah da manzan Allah, to ni ba ni da wani irin yan uwantaka irin su. Shine ikhwati fil hubbi indi laysa li sinun yusami. Yan uwana a soyayya a Allah da manzan Allah, to ba ni da yan uwa na jiki fiye da su. Haka ake so in dai soyayya ka ta gaskiya ce. Kuma akan wani abun duniya ma na rayuwa za ka ga irin wannan in ra'ayi zo ɗaya sai ga kamar uwa ɗaya uba ɗaya, ko a siyasa, ko a club na wata bal, ko a wata ƙungiya da aka ba, ko a wani abu da aka ba, sai ga kawai wane ya zama ɗan uwan wane. To a musulunci ake neman haka, a ƙaunar Allah da manzan Allah ake so a zama haka. To Allah ya ba mu irin wannan ƙauna. Haƙula'i hum akhassul quraba, da aka ambaci wato ɓangaren iyaye ko ‘ya'ya ko ‘yan uwa ko ainihin dangi, ai duk wani kusaci Alƙur'ani ya gama da su a nan. Domin mutum ko da bai san ‘yan uwansa ba, ka ce kai su waye ‘yan uwanka na farko wanda suke dab da kai? Na farko dai babanka da babanka su ne manyan ‘yan uwanka, suna da gadonka. Yawwa, uwa da uba ba yadda za a ce ba su gaje ka ba, sai dai wani dalili ya gilma daga abin da yake hana gado din, wannan kuma wani karatu ne na daban. Amma dai waɗanda suke dab da kai uwa uba kenan. To Allah ya ce ka fifita san ɗan uwanka musulmi fiye da in babanka ba musulmi ba ne. Allah ya kare mu. Mu Allah ya mana arziki, musulman ne dama. Yawwa, mun gode. Idza kanu kuffara, in sun zama kafirai ne, to ba za a zurfa soyayya a kansu ba. Ada Allah, sun zama makiya Allah, makiya manzo Allah. Fal mu'minu yarfudu qarabatahu, mu'mini sai ya karkade wannan kusacin, wa yatamassaku bi dinihi, ya riko da addininsa. Fala tajiduhu yusadiquhum abadan, ba za ka taɓa samun mumini na gaske ya koma tsantsar soyayyarsa yana yi wa waɗanda ba musulmai ba. Shine ma ma'ana hadhihi al-aya. Shul Islam ya ce menene ma'anar wannan aya kuwa? Faqad jawwaza al-Qur'an, al-Qur'ani kuma ya kawo halacci kama sayati, kamar yadda zai zo a cikin sura, cewa mutum zai iya yin mu'amala da kafirai, zai iya yin rayuwa da kafirai, kamar yadda muka yi bayani. Abinda aka hana soyayya ta wato ta fana'i a cikinsu, wannan aka hana. Walakin hadhihi almawadatu, amma waɗannan soyayya allati umar wanda aka haramta, hiya al-iradatul qalbiyya, shine soyayya ta gaba ɗaya a cikin zuciya wadda take mai amfanarwa, a ce ka amfanar da kafiri, ka san kafirin ne, ga ɗan uwanka musulmi amma ka ƙi taimakonsa, shine wato a addininsa can da kuma duniyarsa. Wa illa fa mu'amalatuhum min ghairi mahabbatin qalbiyya, amma idan ba haka ba soyayya da mu'amala da su, wato da mu'amala da su in dai ba soyayya ce ta can zuci ba, to ta halatta. Fa shari'atu, ita shari'a tarakhasa fi haza, ta sauƙaƙa akan mu'amala ta yau da gobe. Amma muhabbatu, amma soyayya ta cikin zuciya, wala tuntunu, bata kamata ba, ba za ta kasance ba, min mu'minin, daga mu'mini wanda ya imani da Allah, an yuhibba kafiran, ya so wani kafiri soyayya ta ƙarshe. Allah ya ce ula'ika, irin waɗanda suke tsantsar ƙauna a Allah da manzan Allah da sanyan uwansu na Allah, allazina la yuwaddunahum, wanda ba sa zurfa soyayya ga waɗanda ba musulmai ba, to irin waɗannan masu hali, kataba, Allah ya tabbatar da fi qulubihim al-imana, shine kataba al-imana fi qulubihim, Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. A karamuhum bi karamatin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su da karamomi, wato girmamawa. Asabata fi qulubihim al-imana hazihi wahida, wannan karamomi ne wanda Allah ya girmama waɗannan masu siffa ta imani.
Allah ya ba su karamomi da yawa, matakai ɗaya bayan ɗaya. Na farko, abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai ba su, ya ce Allah ya tabbatar da imani a zuciyarsu, ɗaya kenan. Na biyu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kaga na biyu kenan. Allah ya karfafe su da ruhin imani mai haske rabbaniya a tare da su, kaga matsayi na biyu kenan, wanda wannan ƙarfin imani zai karfafe su. Na uku, wa yudkhiluhum jannatin, kaga karama ta uku kenan. Allah zai shigar da su aljannatai. In an ce jannatin, ba ana nufin aljanna ɗaya ba, aljannatai. Me a cikin aljannatai ɗin? Tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramu suna gudana ta tsakankaninsu. Wannan kenan. Wasalisatuhum min ahli janna, wannan na uku, wato su yan aljanna ne waɗanda suke fifita soyayyar Allah da manzan Allah fiye da soyayyar dangi. Kuma a cikin aljanna ɗin, waɗannan yan aljanna, Allah ya sa muna daga cikin su, khalidina fiha, su ababen kaddarawa dawwama ne a cikin wannan aljanna. Shine arrabi'a. Na biyar kuwa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Allah ya daman yardar Allah ake nema. Da Allah ya ce wato a cikin abin da ɗan adam ya fi so, wato warwanu min Allah akbar. Bayan Allah ya siffanta ɗan adam abin da ya fi so a rayuwa, kaman kuɗaɗe, kaman ababen hawa, kaman gidaje, kaman ƴaƴa, kaman mata, da maganar ita kanta ma aljanna ɗin, sai ya ce to amma neman samun yardar Allah duk ya fi wannan. Domin idan an shiga aljanna, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai bijiro da wato ita kanta mutuwa ga 'yan wuta, a ce ku 'yan wuta, ga mutuwa nan, ga zahirinta nan, kowa ya ganta, me kuke so a yi wa wannan mutuwa? Su 'yan wuta sai su ce suna so a kashe mutuwa, sai suna so a batta. Su 'yan wuta so suke a bar mutuwa a lahira. Sai Allah ya ce to ku 'yan aljanna, me kuke so a yi wa mutuwa? Mu sai mu ce a kashe ta insha Allah. Saboda dabarun 'yan wuta da suka ce a bar mutuwa, wai ko za su mutu, kaga sun huta kenan. To ba mutuwa kuma tunda an mutu. Su kuma 'yan aljanna sai su ce kawai a kashe ta tunda ba mutuwa. To saboda haka wato 'yan aljanna a aljanna za su buƙatu zuwa malamai, malamai wanda suka san sirrin Allah. Allah ya ce da bayan Allah, me kuke so? Sai su tambayi malamai, ya ce so muke ka yarda da mu, domin yardar Allah ta fi komai. Da shi sa Allah a nan ya ce irin masu wannan sufa wanda suke fifita soyayyar Allah, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Akwai bambanci fa da cewa Allah ya yarda da kai, kai ma ka yarda da Allah. Wannan abun biyun ake nema tukuna. Akwai mutanen da Allah ya yarda da su, amma su ba su yarda da Allah ba. A ƙwarai da gaske akan iya samun mutum, shi mutum ɗin Allah ya yarda da shi, amma shi kuma ina bai yarda da Allah ba. To Allah yarda da mu, mu yarda da shi. A ina ne ake iya samun mutum Allah ya yarda da shi, amma shi kuma bai yarda da Allah ba? Akwai abubuwa da yawa wanda bawa zai zo ya zurfafa ita neman wannan abun, ya ta neman wannan abun, kuma Allah ya hana shi wannan abun. Saboda wannan abun idan bawa ya same shi zai zama wa bawa sanadin hallaka, sanadin shiga wuta. Sai Allah ya hana ka abun saboda yardar da ya yi da kai ya hana ka abun, saboda abun zai halaka ka. Kai kuma kana ta yunkuri sai ka samu wannan abu. Kaga anan Allah ya yarda da kai, kai ne baka yarda da Allah ba. Da ka yarda da Allah, duk yanda ya juya sai ka ce ka yarda. Ala sabilil misali, mun ja maka misali irin wannan, a ce wani mutum ne ya ɗebi wasu samari guda biyu ya tafi da su wata ƙasa don su je su ɗan nemi alhairi na duniya, wato neman kuɗi misali, ko wasu jihohi na nesa, ko wasu ƙasashe na nesa.
A cikin waɗannan yara da wannan bawan Allah ya tafi da su, su biyu, ya fifita soyayyar ɗaya a cikin zuciyarsa. Kaddara a kullum za su yi aiki, suna da kuɗin sallama a kullum kamar naira 20,000 misali. To ashe shi wannan jagora nasu, duk lokacin da suka gama masa wannan aiki ɗin nan, sai ya ɗauko 5,000 sai ya baiwa wanda ya fi so, sai ya ɗauki 20,000 ya baiwa wanda ba shi yake so ba. Kaga nan a zahiri kamar wanda aka ba 20,000 shi aka fi so. To ashe wannan 5,000 kyauta yake baiwa wancan bawan Allah. Ashe wannan 20,000 ɗin tintini ya sa masa ita a cikin account ɗinsa, ko kuma ya sa masa a cikin wani asusu nasa yana ajiye masa. Kaddara za su yi wata 3, wala Allah wanda ake ba 20,000 kullum kullum, in ba mai hankali ba ne fantamawa zai yi, ya ci banza ya ci wofi, shi yana ganin kamar soyayya ake. Wancan kuma da ake ba shi 5,000 an ɓoye masa wata soyayya. Kaga nan shi jagoransu ya yarda da shi ne, amma fa da wuya wancan ɗin kuma yarda. To bayan Allah suna samun irin wannan. Sai ran da suka gama wata 3 nan ko wata 4 za su dawo, sai da suka dawo gida, wancan yana cewa ai shi kullum 20,000 ake bashi, wannan yana ɗan in Allah ya sa ya yarda cewa ubangidan nan nasa ba zai taɓa cutarsa ba. Sai da suka zo gida ya ɗebo wannan kuɗi adadin wata 4 ko 3 ya bashi. To kaga a can farko ya nuna masa soyayya, ya yarda da shi, amma ba lallai a ce shi ya yarda ba. To duk abin da kaga bawa yayi wa Allah, yayi wa bawa, da bawa zai yi hankali ya nutsu, sai ya yarda cewa wannan abin tunda Allah ne ya yi masa, to yarda da Allah ɗin. Shine za ka na talakadaru min malikil mulki ɗin kenan. An gane ko? Ah, to ai abu adab shawul islam yana gaya mana idza talabta matalaban adimta fa ghayruhu yadri wa ma daraita. Idan ka kwankwasa fadar Allah kana ta addu'a, kana ta addu'a, Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. In dai ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Ko ka ga abin ko da baka ga abin ba. Wala Allah wannan abin an jirkinta ma shi ne, ko kuma an ga wannan abin zai cutar da kai ne, shi sa ka hana ka wannan abu. Yana cewa idza talabta matalaban adimta, idan ka nemi abin nema kaga ka rasa, fa ghayruhu yadri. Shi Allah ya san wannan abin zai cutar da kai ne, wa ma daraja kai ba gane ba. A lokacin da ake layi bakin banki ana neman kuɗi, da ana to da kuɗi har a buhu ko a jaka, duk da yanzu abin ya yi nauyi. Kaddara mutum ya je ya bi layi zai karɓo kuɗi a banki, sai da ya gama bin layin mutane 20 ko 30, sai da ya zo dab da za a bashi kuɗi a buhu, sai aka ce kuɗin ya ƙare, ko manajan bankin ya ce an tashi. Eh, ai ransa zai ɓaci. Ya ta ɓacin rai, ya ta ɓacin rai, ya ta ɓacin rai. Daga ƙarshe da ya to, ashe Allah ne ya masa gata, ashe wasu ɓarayi sun riga an ƙara musu shi, suna jiran ya karɓo kuɗin ne su biyo shi su buge shi, ba kuɗin ba shi. Shi bai san dalilin da Allah ya juya zuciyar manajan banki ya hana shi ba. To a komai akan irin wannan minwalin yake. Za ka iya neman abu kai ta zaƙewa akan neman abu, kuma wannan abin kai baka sani ba sharri ne a gare ka. Mun sha kawo kissar wani gwamna a nan Kano wanda ya yi haɗarin jirgin sama, shine Kanar Abdullahi Wase. Kanar Abdullahi Wase. Wase ta can jihar Plateau ne nake gani. Ita Wase ɗin nan Kano muna da Wasai, amma ita wancan Wase take. Kanar Abdullahi Wase ba Wasai ba, wancan ta jihar Plateau. A lokacin da jirgin su ya bindiga suka faɗo, an ce akwai kwamishinan da direbansa ne ya masa jinkiri. An yi jinkiri yana zuwa ya tarar sun tashi sun tafi. Lokacin da wannan wane ne Suleiman Gezawa, ai da shi a ciki na nan unguwar, da shi a cikin wani haɗarin. Ce shi wannan wato kwamishina direbansa ya yi jinkiri, ya ce wa direban faɗa, ya ce masa babban bala'i, saboda sun riga sun tafi. Har ma ya ce ya kori ma direban nasa. Kafin a ce mai wannan sai kawai labari aka ce duk gaba ɗaya sun faɗo sun mutu. Kaga da an daɗe shi sai ki a dawo da wannan.
A dawo da shi. Kaga idza talabta matsalaban adimta fa dairahu ya dari wa ma daraita. Suna da yawa irin wannan. Ka nemi mace an hana ka, wala Allah da an baka barbada ma barkonon tsohuwa yake ko wannan yake shinkafa bera, shinkafa bera za ta sa ma. To da ka nema ka nema baka samu ba, shi za a koya ma ladabi. Idza talabta matsalaban adimta fa dairahu ya dari. In ka nemi abu a gurin Allah, ka nema ka nema baka samu ba, ka yarda cewa Allah ya fi son ka fiye da yadda kake tunani. Ya hana ka wannan abin, rashin wannan abin alhairi ne. Dama akwai abin da in aka baka hana ka akai, kuma aka hana ka baka akai. Haka bayan Allah suka ce. So da yawa Allah zai baka ya hana ka, kuma ya hana ka ne a cikin hana kansa ya baka. Wani kullum sallah a jam'i yake a bayan liman waye yana ta roƙo Allahumma arzuqni emergency. Da an ba shi kenan da shi da sallah hayata hayata ya shiga fantamawa. To Allah sai ya riƙe. To duka irin wannan ake so bawa ya yarda da Allah. Shine a nan radiyallahu anhu, su Allah ya yarda da su, kuma waradu anhu sun yarda. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Ulaika hizbullah, waɗannan su ake kira rindinar Allah, kamar yadda an yi muƙarana ulaika hizbush shaitan, ala inna hizbush shaitan humul khasiruna. To an yi muƙabalinta da cewa su waɗannan bayan Allah masu yin wannan soyayya su ne hizbullah, tawaga ta Allah, ala inna hizballahi humul muflihun. Ku saurara ku ji, shine ala, ku saurara ku ji, inna hizballahi, wato rinduna ta Allah, humul muflihuna, su ne masu samun rabo. Allah ya samu daga cikinsu. Haza Shekul Islam ya ce wannan fi muqabalati ulaika hizbu shaitan. Ai aya da aka kawo waɗanda suke munafici a gaban manzo Allah da Yahudawa makiya Allah, Allah ya ce hizbu shaitan ne, ala inna hizbu shaitani humul khasiruna. To su kuma nan ala inna hizballahi humul muflihuna. Haula'i hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihuna. Saurara hakika wato hizbullah, tawagar Allah, su ne masu rabauta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wannan sura sunanta suratul Hashar. In an ce hashari, tattarowa, saboda za ta yi magana akan sharrin Yahudawa waɗanda suka cutar da manzan Allah a Madina. Kamar yadda kullum muke faɗa a sira, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin jinsin masu cutar da shi kala uku ya rayu. Farko mutanen Makka, baƙaƙen kafirai mushrikai, sun cutar da manzan Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina, gidan nasara, gidan taimako, to ya gamu da munafukai waɗanda suke musulman cikin riga ne, kuma ya haɗu da Ahlul kitabi, makiya ne ga manzon Allah, musamman Yahudawa. To za a je inda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawari da su ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba, ba zai taimaka a yaƙe su ba, kada su taimaka a yaƙe shi. Sai haɓakar manzan Allah ta dinga kasancewa. To wani abu sai ya dinga ɓata musu rai, su kansu kuma munafukai suka haɗu da Yahudawa ɗin. To daga ƙarshe bayan maganar Gazwatul Ahzab wanda aka yi ta a shekara ta 5 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda su Yahudawa Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa waɗanda suka cutar da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bashi izini ya koma ta kan waɗannan Yahudawa. Wannan sura za ta yi magana akan wannan, kuma madaniya ce, tunda kaga maganar Banu Nadir maganar Madina ake yi. Tana da ayoyi 24, kuma ta fara da tasbihi. Dama akwai surori waɗanda suke farawa da irin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala yana tsarkake zatinsa da zatinsa. Akwai inda ta zo da siga ta fi'ili madi kamar nan: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake sammai da abin da yake kasai, sabbaha lillahi, ya tsarkake sunan Allah. Na wannan sura ta fara da fi'ili madi kenan.
Akwai sura kuma da ita ma ta tasbihi ce, amma da fi'ili mudari'i ta fara, kamar wacce? Kamar yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai, yusabbihu lillahi, yana yin tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu sai yana tasbihi ga Ubangiji komai. Wannan kuma arifai ne suke gane haka. Da yawa wanda ba arifi ba, idan an ce masa wato komai yana tasbihi, sai ya dinga lissafe lissafe. Ya ba ce wa in min shay'in, ba wani abu, ai ma min shay'in ne, ba wani abu sai wannan abin tasbihi yake yi. Hankalin wanda bai gane ba sai ce yanzu har masai ta hankalinsa zai kai, saboda shi gani yake iya nan kazanta take. Shi sa malamai masu hikima suke cewa to ai kai kake ganin masai da halittun da suke cikin masai, wannan tsutsotsin su kansu tasbihi suke yi. Min shayin Allah ya ce ko ba magana ce ta yaran Shehu ba, wannan ƙwari na cikin masai tasbihi suke, har shi kayan cikin masan tasbihi yake. Min shayin ne ai, kuma Allah ne ya faɗi haka yana sane. Shi sa ya ce wato Allah yana tare da kowa, wai zai ce har wai sai kawo magana ƙazanta. Kai kake kallon wannan abin ƙazanta, da za ka ɗebo shi ka zuba wa agwagi da waye su ruwa ta sha. To wala Allah mala'iku haka suke ganin shinkafarka da miya, tunda su ba ci suke ba sha ba. Wala Allah su mala'iku yadda kake kallon wancan abin ƙazanta ce, kuma da ƙarshe ma idan suka juya suka juya ba dawo ma yake zama abincin ba. So nawa ake ɗiban wannan ƙazanta a je a zuba a gona, sai ga dawa ta fi kyau, shinkafa ta fi kore. Kaga ya dawo kenan, kuma ka sake ɗibansa ta wani ɓangaren. Eh, kai ba ma wannan ba, akwai ƙasashen da suka ci gaba da gwada gwan najasa su suke sake komawa a sake tsaftace musu wannan ruwan su dawo da shi kuma cikin gidansu. To wa in min shay kenan, kaga sabbaha kenan, wannan da fi'ili madi ta fara, akwai shi ta fara da fi'ili mudari, akwai kuma wadda ta fara da fi'ilil amri, kaman wacce sabbih isma rabbikal a'la kenan. Sabbih isma rabbikal a'la da fi'ili amri ta fara, sabbaha da fi'ili madi ta fara. To kamar yadda muka faɗa, magana take akan sharrin Yahudawa. Maulana Shehul Islam ya yi dogon bayani, an shiga sira a cikin wannan sura, saboda sura ce wata tana da buƙatar sira. Ya ce ta sauka dangane da waɗannan Yahudawa na Banin Nadir. Ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu Yahudawa a Madina. Su waɗannan Yahudawa su ake kira Banu Qainuqa. Ina fata wanda suke riƙe da tafsirin za su dinga bina, da Hausa nake kawo ba. Yawwa, ya samu Yahudawa waɗanda ake kira su Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir, waɗanda suka yi hijira tun daga ƙasar Sham suka zo Madina, saboda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su ilimin littafi, wato Yahudawa kenan da Nasara, musamman Yahudawa sun san siffar manzan Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu da komai na annabi, tunda Allah ya ce zalika matsaluhum fit tawra. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da yadda suka taso, sai Allah ya ce haka misalin waɗannan suke a cikin at-taura. Sai Allah ya ce wa matsaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa azarahu fa saghala fastawa ala suqihi yujibu zamaa liyaghiza bihimul kuffar. To kaga tunda su Yahudawa sun san siffar manzo Allah, sun san siffar mahaifansa, sun san a garin da za a haife shi, hatta Madina suna zuwa Madina suka ɗebi ƙasa suka sansana suka ce nan ne gurin hijirar annabin ƙarshen zamani. To wannan ce ta sa suka zo suka yi kama guri zauna suka jira zuwan manzon Allah, domin da suna da'awa suna alfaharin annabin ƙarshen zamani ya kusan zuwa, har su ne wa Larabawa Ƙuraishawa gori, su ne musu cewa ai Larabawa Ƙuraishawa mushrikai ne, dodo suke bautawa, ba su da addinin sama. Allah zai kawo annabin ƙarshen zamani, za su haɗu shi su yaƙi Larabawa. To Allah kuma sai ya kawo wannan annabin a cikin Larabawa.
Har Allah ya kwankwashi waɗannan Ahlul kitabi, Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya taso da manzo a cikin ummiyai, mutanen da ba san karatu ba san rubutu ba. Fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Yahudawa siffar manzon Allah. To wannan ce ta sa su waɗannan Yahudawa suka yi hijira da ƙasar Sham suka zo Madina, saboda sun karanta a cikin littattafansu cewa annabin da zai bayyana a ƙarshen zamani gurin hijirarsa nan Madina ce. Suka zo suka zauna, suka yi kama guri zauna suna jiran zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma jaa annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabin ya zo da ku suna tawassuli ma da annabi, wa kanu min qawli yastaftiuna allazina kafaru walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka sani kuma ya zo sai ga ci gaban annabin ya wuce inda suke tunani, sai kuma hasada. To sai hasada, to da zai ga ci gaban manzon Allah sai suka kame manzon Allah hasada, wa kafaru bihi, suka kafirce manzon Allah, wa kazzabu, kuma suka sarefantar da manzon Allah. Abin da ake kira sarefantarwa, mutum ya faɗi magana a cewa haka ba ne, shine sarefantarwa. Wannan Hausar zaure ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a lokacin da ya zo Madina ya zauna da waɗannan Yahudawa cewa ga alkawari da za mu yarjejeniya a rubuce, kuma suka yarda. A me suka tattauna da manzon Allah? Annabi ya ce ba zai yaƙe su ba, su ma kada su yaƙe shi, suka ce sun yarda. Annabi ya ce ba zai taimaka wa wasu a kansu ba don a cutar da su, su ma kada su yi haka, suka ce sun yarda. Suka yi kuma suka rubuta cewa za su gaba da taimakekeniya tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da wata mas'ala ta taso za a biya diya ta lamarin muminai, za su taimaki manzan Allah, suka ce za a yi haka. Shi ma ya ce idan wani abu ya taso nasu za a biya diya a cikin lamarinsu, su ma shi ma annabi zai taimake su, duk suka ce sun yarda. Saboda haka suka ɗau alkawari akan lamarin manzan Allah da sauran sahabbansa, zai taimake za su taimake shi. Fakanu kazalika, sai abin ya zama suna tare da manzan Allah, annabi ya zauna suna nasu addini yana nasa. Shi fa wato annabi sallallahu alaihi wasallama, la'anna an-nabiy al-hashimi dahra ma ghaza bala sadda udwana wa radda dalala. Annabi ba zuwa ya dinga kashe mutane, ya dinga yaƙa su na kashe su ba. Wannan sharrin makiya addini ne wanda za su ɗauki tarihi musulunci su ce annabi yaƙi ya zo ya ce a'a, annabi bai yaƙi kowa ba, sai an takala. Shekara nawa yayi a Makka ana azabtar da shi? Shekara 13 yayi a Makka ana azabtar da shi. Sai da ya koma Madina Allah ya ce uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. Saboda haka sun zauna zaman lafiya tare da manzon Allah. Falamma waƙa algazawatu Badar, lokacin da yaƙin Badar ya amku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara a filin Badar. Yahudawa suka yi ta farin ciki, ai annabi ya samu nasara, lalle wannan annabi ne, annabin ƙarshen zamani. Daman mun karanta ba a cin nasara akan ainihin annabin ƙarshen zamani. Shi kuwa Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sun manta da hikimar Allah. Idan ma musulmai sun fita ba su samu nasara ba, a cikin rashin nasara nasara ce. Domin idan mun zo maganar yaƙin Uhudu, ai yaƙin Uhudu me ya jawo fashalu a cikin musulmai? Ai inda annabi ne ya aje waɗannan maharba guda 50 a bisa jagorancin Abdullahi dan Jubair, ta nake umarnin annabi aka saba. Idan kuma mutum ya saba umarnin annabi, Allah ya punishment, ya ɗauki mataki a kansa. Ai ci gaban musulunci ne, dan ba a taɓa lamarin annabi a zauna lafiya. Haka Allah ce wali hazarul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu wa yusibahum azabun alim. To lokacin da aka samu nasara a Badar, sai suka dinga farin ciki cewa ai annabin nan na ƙarshen zamani ne. Kuma ana akwai wani karatu da ya kamata mu mutanen zamani mu sani. Kada ya zama a ce alakan mu da mutum sai mun ga yana cikin waca-waca, yana cikin wadata, shikenan shine abokin mu. Ai da baban kakarsa da kanwar babar mahaifiyar mai wanke-wanken gidan Alhaji duk lissafin da kwata-kwata ba za a gane ba. Sannan ake ta cusa kai a jikin mutum, amma ran da ya faɗa kwata kowa zai gudu. To su Yahudawa abin da suke wa manzo Allah kenan.
Da aka ce ya ci nasara, suka ce annabin ƙarshen zamani ne, haka yake, akwai samun nasara. Amma da shekara ta dawo aka samu nasara akan sahabbai saboda sun saba wa umarnin manzo Allah, sai suka ce sam ba annabin ba ne. Yawa, su abin da suka faɗa kenan shine abin da Shekul Islami zai gaya mana. Shine lokacin falamma waqa'at ghazwatu Badrin farihal yahudu qalu hadha huwa an-nabiyyu alladhi dhukira fi at-taura. Suka ce wannan shine annabin da aka ambata a cikin at-taura. Wa ayyadu ahadahum, sai suka daɗa ƙarfafa alƙawarinsu da manzon Allah. Amma da shekara ta zagayo, falamma waqa'at ghazwatu Uhudin, da yaƙin Uhud ya abku, musulmai suka samu karaya har aka samu shahadar musulmai da yawa wajen mutum 70. To wannan kuma sai suka ja da baya, kalu suka ce haza laysa bi nabiyyin, kaji wai ba annabi ba ne. To wannan ce ta sa suka yi ta adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har suna cewa law kana nabiyyan ma khazalahu Allahu hakaza, ai da annabin ne da Allah ba zai kawo a ci nasara a kansa ba. Ba ku haka ba ne, annabin ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ta sa da suka ga haka sai suka ganin dama damar manzan Allah, suna ganin za su warware alƙawarin, za su iya cin nasara akan lamarin Annabi. Ba ko wani babba a cikinsu ana kiransa Ka'ab bin al-Ashraf, sai ya yi rinduna da mutane wajen guda 40 ya to gurin Abu Sufyana. Maƙiyin Annabi ne Abu Sufyana a lokacin, amma ba Abu Sufyana a ƙarshe ya musulunta. To shi wannan bai hude, gashi malami gashi masani, sai ya zo gurin waɗanda gumaka suke bautawa. Saboda tsantsar hasada malam sai ya zama ya koma sujada ga gunki kuma. Saboda me? Saboda adawa ta yi zafi. To wannan abin ne zai afku, shine abin da Shehul Islam zai magana, amma lokaci yana kallon mu. Insha Allah gobe za mu dora akan me ya afku da Ka'ab bin al-Ashraf ya zo har Makka aka umarce shi ya gunki sujjada saboda ƙiyayyar Annabi. To za mu ji insha Allah. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata Allah ya yanta mu. Masu zuwa kusa da ne daga nesa da kusa, maza da mata, kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Da wanda suke sauraron mu kai tsaye da wanda za su saurare mu a nan gaba, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.